Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Murtala, Isra'ila ta ce ta kashe wani kwamandan Hezbollah a kudancin Lebanon yau Alhamis, sannan ta kuma sanar da wani sabon umarnin a fice daga kwarin Bika'a. Ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai sa ido akan al'amuran kwadago ta ce an samu karuwar rashin ayyukan yi a Gaza da kusan kaso 80 tun bayan da yaƙin Isra'ila da Gaza ya kankama. Sannan Jamus ta bayyana shirin ɗaukan matakan da za su bunƙasa al'amuran kasuwanci a masana'antar cikin gida.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa ana ci gaba da samun karuwar adadin waɗanda suka mutu sakamakon fashewar tankar mai a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya, yayin da kuma ake ci gaba da kula da waɗanda suka jikkata.
Za ga za ana magana da su, za a yi musu sannu su amsa, kuma za ka samu duk gurin ya kame ba tare da bata lokaci ba. Duk wanda yake a gurin an taru a kansu, kuma duk an yi iya abin da ya dace.
Al'ummar ƙasar Kamaru na ci gaba da kasancewa a cikin rudu da rashin tabbas bayan kwana sama da 40 ba su ji ɗuriyar shugabansu Paul Biya ba.
Mutum kamar shugaba mai ƙasa Paul Biya da shekarun sannan a ce maka yana da lafiya ko kuma yana na tsaye, wannan kowa ya shina ba gaskiya ba ne.
Za mu kawo muku cikakken rahoto har ma da shirin Lafiya Uwar Jiki. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuke aiko mana. To amma yanzu sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, da fatan an wani lafiya, ga labaran duniya. Isra'ila ta faɗa yau Alhamis cewa ta kashe wani kwamandan Hezbollah a kudancin Lebanon, sannan ta kuma sanar da wani sabon umarni a fice daga kwarin Bika. Dakarun tsaron Isra'ila wato IDF sun bayyana cewa Hussein Awada ne kwamandan da ta kashe, sannan ta ce shi ne ya kitse harin kai, wato kai harin missile a faɗin kan iyakar Isra'ila. Wato Isra'ilar ta ba da umarnin a fice sama da sau ɗaya a yankunan Lebanon, tana cewa ya kamata mutane su fice daga yankin saboda kusancinsu da wuraren da Hezbollah suke. Waɗannan umarnin sun gabaci hare-haren saman na Isra'ila. Umarni na baya-bayan nan da ta bayar ranar Alhamis ya shafi yankunan Sirain, Tamnin da Safri. A wani ɓangaren kuma, an samu karuwar rashin ayyukan yi a Gaza da kusan kaso 80 cikin 100 tun bayan da yaƙin Isra'ila da Gaza ya kama, inda tattalin arzikin yankin ya kusan durkushewa, in ji ƙungiyar kwadago ta duniya ILO a yau Alhamis. Al'amuran da ke samar da kuɗaɗen shiga sun yi ƙasa da kaso 85 tun bayan da rikici ya barke tsakanin ta da Isra'ila shekara guda da ya shige. Lamarin da ya jefa kusan duk al'ummar ƙasar mai yawan mutane miliyan 2.3 cikin talauci, bisa bayanan Majalisar Ɗinkin Duniya. Rikicin ya haifar da mummunan ta'adi a fagen ayyukan yi da kuma tattalin arziki a faɗin yankin Falasɗinawa da aka mamaye. Abinda ƙungiyar ILO ta faɗa kenan, wato tana nufin Gaza da yankin gabar teku. Jamus tana shirin ɗaukan matakan da za su taimaka su bunƙasa al'amuran kasuwanci a masana'antar cikin gida, abinda ma'aikatar tattalin arzikin ƙasar ta faɗa kenan yau Alhamis. Yayin da gwamnatoci da kamfanonin ƙasashen Turai suke samun fargaba akan yadda kamfanonin China suke daɗa samun karɓuwa a Turai. Matakan za su mai da hankali akan inganta fannin tsaron yanar gizo, rage dogaro da sayo kayayyaki irin su magana iso da tabbatar da baiwa kowa damar yin gogayya a fagen kasuwancin duniya. A cewar ma'aikatar, biyo bayan wani taro da masu kera injin samar da iska da masu dillancin su a Turai wato waɗanda ba a ambaci sunayensu ba suka yi, ba tare da wani ƙarin bayani ba ko kuma lokacin da za su ɗau waɗannan matakai. China ce take samar da akalla kaso 60 na maganaɗisu, wani abu mai wuyar samu a wannan fanni a faɗin duniya. Sai dai kuma hannayen jarin maganaɗisin da aka sarrafa da waɗanda aka haƙo tsagwaransu sun haura da kaso 90. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, rahotanni daga jihar Jigawa arewacin Najeriya na bayyana cewa ana samun karuwar mutanen da suka mutu sakamakon hatsarin tankar dakon man fetur a garin Majiya da a daren ranar Talata, inda kawo yanzu adadin na waɗanda suka rasa rayukansu ya kai kusan 170, yayin da fiye da mutane 60 ke ci gaba da karɓar magani a asibitoci daban-daban. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙauyen da lamarin ya faru suke cewa sun koyi darussa da dama, kamar yadda wakilinmu a Kano Mahmud Ibrahim Kwari ya yi mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Gabanin binne gawakin kimanin mutane 100 da ɗoriya a jiya da rana, An kwantar da wasu da yawansu ya kai 200 a asibitoci daban-daban da suka hada da asibitin koyarwa na Rashid Shekoni da ke Dutse da takwaransa na Aminu Kano da kuma cibiyoyin kiwon lafiya na tarayya da ke Birnin Kudu da Guru. Sai dai zuwa wayewar garin yau Alhamis an ƙara samun wasu daga cikin waɗanda ke karɓar maganin sun mutu, waɗanda akalla yawansu ya kai mutane 60. Malam Awole Haya Majiya na cikin waɗanda suka yi rashin 'yan uwa a wannan haɗari.
Na da abin ya shafa akalla ba ƙasar ba guda biyar ne. Guda biyu daga cikin yaran gidanmu ba a gansu ba, kuma gawar ma ba a iya tantance ta su ba. Sai kuma sauran kannena guda biyu da suke Aminu Kano yanzu ke samun kulawa daga gurin likitoci. Ɗaya kuma sakamakon shi abin bai yi tsanani ba yake a gida.
Sai dai a cewar Abubakar Sabo da ke zaman kakakin asibitin koyarwa na Rashid Shekoni da ke Dutse, wasu daga cikin waɗanda ke karɓar maganin a asibitin na farfadowa.
Za ga ana magana da su, za a yi musu sannu su amsa, kuma za ka samu duk gurin ya kame ba tare da bata lokaci ba. Duk wanda yake a gurin, da ma'aikacin da ya tashi daga aiki, da wanda ya shigo yanzu, da wanda kuma shi ne akan aiki, an taru a kansu kuma duk an yi iya abin da ya dace, an farfaɗo da su.
Shi kuwa Malam Magaji Sa'idu Majiya da shi ma wannan rashi ya shafe shi kai tsaye ya ce wannan haɗari cike yake da ɗimbin darussa ga al'ummar garin Majiya da kewaye.
Abin da aka koya dai shine na farko bin doka da oda. Ita wannan tanka da ta faɗi, da sai mutane sun bi doka da oda, kasance ta fetur abu ne mai ainihin mai matsala ne. Da ce mutane sun guji zuwa gurin, ko da abin zai faru zai zo da sauƙi. Shine babban darasi da muka koya.
Tun da jimawa ake zargin direbobin manyan motocin dakon kaya, musamman masu dakon fetur, da tukin ganganci, wanda ɗaya ne daga cikin dalilan da ke kawo haɗarin har ma a rasa rayuka. Sai dai cikin alhini akan abin da ya faru a Jigawa a shekaran jiya, mataimakin shugaban ƙungiyar mamallaka motocin dakon mai ta Najeriya mai kula da shiyar arewa maso yammacin Najeriya, Alhaji Sani Idi Dan Fulani, na cewa.
Direbobin muna musu training kowace shekara kuma ana maimaitawa. Musamman kuma an fi tsanantawa akan masu ɗaukan mai saboda ya fi haɗari, dan ka je training sai an gwada kwakwalwarka da idanunka, wanda su ne number one. Na biyu kuma kana gani komi kana gani, balle a ce an samu damuwa. To in an samu ganganci ba za mu ce ba a samu ba, amma dai bai da yawa, kalilan ne. Ita kanta motar akwai cekin da ake mata kafin ta yi lodi, sai an tabbatar kominta lafiya.
A nasa ɓangaren, sakataren zartarwa na hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawa, Dr. Meriga, ya ce gwamnati ta ba da umarnin aikin wayar da kan jama'a game da irin waɗannan haɗura.
Gwamnati tana ɗaukan matakai already, ta ba mu izini mu shiga mu yi sanarwa, mu ringa sensitizing mutane, ana musu bita, ana gaya musu ga hatsarin yin abun. Dole mu shiga mu yi a gidan rediyo da talabijin.
Tuni dai tawagar gwamnatin tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnati Sanata George Akume ta ziyarci waɗanda ke kwance a asibitoci tare da kai ziyarar ta'aziyya da jaje ga al'ummar garin Majiya da kewaye. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Jigawa a Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari, yanzu kuma ga Aisha ta dawo da ci gaban labaran duniya.
Ta Murtala, yayin da Jamhuriyar Georgia take shirin tunkarar zaɓe mai mahimmanci a ranar 26 ga wannan wata na Oktoba, tasirin ƙasar Rasha a zaɓen yana daɗa bayyana, kamar yadda Henry Ridgwell ya rawaito daga Tbilisi. Jamhuriyar da take ƙarƙashin tsohuwar Jamhuriyar Soviet tana fama da yadda za ta kulla dangantaka nan gaba da ƙasashen Turai, yayin da take ƙoƙarin mancewa da tarihinta wanda ke cike da alhini. A rana mai kamar wato a ran wato a kulli yaumin ana iya hango curin kankara a yankin kudancin Ossetia a Georgia daga Tbilisi. Kudancin Ossetia tare da Abkhazia sun kasance ƙarƙashin ikon 'yan awaren Rasha tun 1992. Firaministan Georgia Irakli Kobakhidze ya ambato wannan batu a wani wato a wurin babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi a watan jiya. Ya ce,
One day, with our children, we can live together in one happy, united and developed.
Wataran mu da 'ya'yanmu za mu iya rayuwa tare cikin aminci a ƙasar Georgia ingantacciya. Yau Alhamis Koriya ta Arewa ta tabbatar da cewa ta yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar ta kwaskwarima, inda ta ayyana Koriya ta Kudu a matsayin ƙasar da ke zaman hamayya da ita a karan farko. Wuni biyu bayan da ta daɗa wato ta tada nakiya a titin da Titinta mai mahimmanci da ya haɗe hanyoyin jirage da a baya ya haɗa ƙasar da makwabciyarta ta kudu. Wannan al'amari da ya faru kusan lokaci guda ya bayyana cewa Koriya ta Arewa tana da nufin zafafa hamayya tsakaninta da Koriya ta Kudu, lamarin da yake daɗa sanya barazanar yiwuwar a yi fito na fito tsakanin ƙasashen a yankunan kan iyakarsu, duk da cewa ana kyautata zaton cewa da wuya Koriya ta Arewa ta tunkari Koriya ta Kudu da yaƙi, la'akari da ƙarfin dakarunta da ya ɗara na Amurka da Koriya ta Kudu.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta kan rashin jin ɗuriyar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya sama da kwanaki 40 a yanzu, duk da cewa an ba da sanarwar cewa zai koma ƙasar a yau Alhamis. Wannan lamari ya jefa akasarin 'yan ƙasar cikin halin ruɗu da rashin tabbas kan yanayi da halin da shugaban ƙasar mai shekaru 91 yake ciki. Daga Yawunde ga rahoton Muhammad Ladan.
Ai bayani guda ɗaya yake, shugaban ƙasa Paul Biya bai dawo ba. Duk inda muka zaga a manyan titunan Yawunde, ba alamar taron bako. Rashin bayyanar Paul Biya ya sake tsunduma jama'a cikin rudani. Mun samu labari daga wata cikakkiyar majiya cewa a ranar Litini da ta gabata an gayyaci ministan kuɗi Louis Paul Motaze da mataimakin shugaban majalisar dattawa Abubakar Abdullahi a can birnin Geneva, Switzerland, inda Paul Biya yake. Washe gari Niat Njifenji, shugaban majalisar dattawa, da kansa ya ziyarci Geneva in domin halartar taro na gaggawa, sai dai ba a ba da cikakkun bayanu kan abin da taron ya kunsa ba. Sise Bamanga, ɗan jam'iyyar adawa, ya ce wa Muryar Amurka.
To, masu neman shugaban kasa mai Paul Biya su ne suka san me yasa suke neman shi. Domin a gaskiya in ka duba manyan jam'iyyar adawa ma a ƙasan Cameroon, in ka duba MRC, SDF, da ba mu neme sa ba. Ba mu neme sa ba, don yau ba mu da buƙatar ma neman shugaban kasa Paul Biya. Mu abin da muke so yau, muna tuna wane ne zai zo ya tayar mana da ƙasan, wane ne zai zo ya share matalakoki hawaye, wane ne zai zo ya yi matalakoki aiki, ya yi makasa aiki. Don a tafiyan da muke nan a yau nan, a ce maka mutum kamar shugaba mai ƙasa Paul Biya da shekarun sannan, a ce maka yana da lafiya ko kuma yana na tsaye, wannan kowa ya shina ba gaskiya ba ne. Domin kowa da ku 'yan jarida da mu 'yan siyasa da masu jinmu, mun samu mutane a famin mun ɗi masu shekaru kamar shugaba mai ƙasa Paul Biya, mun zauna da su, mun san cewa a wannan irin shekarun nan, a wannan irin shekarun da mutum yake da shi, shekarun kamar shekarun Paul Biya nan, babu jin daɗin duniya, babu lafiya.
Sai kuma Zakari Sadu, ɗan jarida, shi kuma yana fatar Paul Biya ya bayyana tun kafin dokar ƙasa ta hau kansa.
Kasancewa lokaci na ƙurewa, lokaci na shigewa, kar dokar ƙasa ta hau kansa. Wato kundin tsarin mulkin ƙasa ta tanadar cewa bayan kwanaki 45 idan shugaban ƙasa bai bayyana ba, to a lokacin za a iya ɗaukan matakin, wato kamar shugaban ƙasa baya nan ne, baya da lafiya, wato bai zai gudanar da aikinsa a matsayin na shugaban ƙasa ba.
Muhammad.